Jama'a, barkanmu da warhaka. Sunana Adamu Muhammad Ɗankore. Yau ina so ne magana abubuwa guda uku. Na farko shine crypto, na biyu blockchain, na uku kuma ina so ne magana menene akan mining. So mu fara da na farko. Menene crypto? Crypto dai an fi sanin suna ne waɗanda sun haɗa da a misali Bitcoin, watakila za ku san Bitcoin, Ethereum, Solana, sannan akwai 100% ga waɗannan crypto. Amma zan ce 'yan Bitcoin ba sa so ka ce musu Bitcoin crypto ne. So amma a dai wannan video, technically Bitcoin abin da ake kira crypto ne. So menene crypto? Crypto basically ba za ku iya ganin sa kaman kuɗi ne na hanyar yanar gizo, internet kenan, wanda yake zaune cikin wani technology wanda ake kira blockchain. So yanzu sai mu fara bayanin menene blockchain. Zan muku bayanin blockchain kamar haka. Blockchain dai technology ne wanda ake sarrafa wannan crypto ɗin. So a misali, idan ina so ne yana crypto, sai na zan yi blockchain ɗina, sai na ɗora nawa crypto a cikin blockchain ɗin. So blockchain dai technology ne wanda za ka iya komai a ciki. Za ka iya komai a ciki. Ba dole sai ka sa crypto ba. So menene blockchain? Blockchain dai kamar na yi bayani, technology ne wanda za ka iya abubuwa da yawa. A misali shine crypto. Zan ba ku misali. A misali, let's say a ce akwai mutane guda biyu. Zan kira su mutum ɗaya da mutum biyu. So mutum ɗayan nan da mutum biyu suna da rules, kuma rules ɗin baya da yawa. Rules ɗin shine ɗaya daga cikinsu zai kira number. Like zai kira number, sai dukansu sai su rubuta wani number a littafinsu. So a misali, mu ɗan kwatanta abin da nake nufi. A misali, mutum na farko zai ce a misali A, ya faɗa da ƙarfi. So idan ya ce A, sai mutum na farko yana da littafi da biro sai ya rubuta A. Sai mutum na biyu ya ce B. So sai mutum na biyun ya rubuta B a littafi, ya rubuta shi ma wancan ya rubuta B. So kun ga a wannan lokaci kowannensu yana da AB. A rules ɗin shine duk wanda ya kira wani abu ko menene, kowannensu sai sun rubuta a takarda. So kun ga idan takarda na ya ɓata, idan ina ɗaya daga cikin mutanen biyun nan, idan takarda na ya ɓata, za a iya samun abin da ni da shi wannan person A ko person 1 muka yi. So abin da ya sa na baku wannan misali, haka blockchain yake amfani, yake ake sarrafa shi. So basically ba, ɗaya daga cikin rules na blockchain shine idan ka shiga network ɗin blockchain ɗin, za ka iya samun duk wani abin da aka sarrafa tun lokacin da aka fara wannan blockchain ɗin. So a misali na Bitcoin, idan kai downloading ɗin Bitcoin, idan ka shiga the Bitcoin network, za ka iya downloading ɗin transaction ɗin da aka yi tun farin farkon Bitcoin. Saboda menene? Duk wanda ya shiga network na Bitcoin, daga wanda suka fara daga farko, duk wanda ya shiga daga baya, kowane ne zai iya samun abin da aka rubuta, abin da aka yi tun daga farko. Kuma ba don komai ba ne, saboda yanda blockchain ɗin yake, saboda kowa zai iya sauraron abin da ake faɗa kuma kowa zai iya rubutawa. Zan ba ku misali, mu ci gaba da misalinmu. So muna nan mu biyu muna ta kiran number, duk number da na kira Ya rubuta, ni ma na rubuta. Idan ya kira number, ya rubuta, ni ma na rubuta. So let's say a ce sai muka sa mutum na uku. Muka samu wata, ita ma ta zo da littafinta. Da ta zo, a matsalan a ita da ta fara ba ta da komai, littafinta babu komai a ciki. So ya za a yi ta samu duk abin da ni da shi muka yi daga baya? Well, abin da za ta yi, za ta tambaye mu, za ta tambayi ɗaya daga cikinmu, ta ce yanzu ba ta da komai, don Allah a taimake ta. So sai mu ce, "Ok, ki rubuta A, ki rubuta B." Nan ne muka tsaya. So sai ta rubuta A, sai ta rubuta B. So sai mu ci gaba. Sai wani daga cikinmu ya ce C. Sai kowa ya rubuta C. Sai mu ci gaba, D, sai kowa ya rubuta D. Kun gane dai. So ana nan, ana nan, ana nan, sai ni na samu matsala. Littafi na ya faɗa ruwa. Ga baki ɗaya rubutun da na yi ya ɓace. Ba zan iya ganewa ba. Babu damuwa. Babu damuwa, domin ita wannan wanda ta yi joining tana da komai, shi ma wannan yana da komai. So ba damuwa ba ne. Zan iya ƙara shigowa. Idan na shigo, zan ce, "To da Allah na shigo bana da komai. Ku ƙara aiko min duk abin da muka yi tun daga farko." So za su ce, "Ok Adamu, mun yi A, ka rubuta A, ka rubuta B, ka rubuta C, ka rubuta D." In ba na manta ba, nan muka tsaya. So that is one of the characteristics na blockchain. Blockchain, duk wanda ya fita daga cikin network ɗin ya ƙara dawowa, zai samu data ɗin da aka fara tun daga farko. Rules na biyu, ko kuma zan ce rules na biyu mafi mahimmanci a blockchain shine, kun ga wannan ABCD ɗin da muka yi, babu wanda zai iya canjawa. Zan ba ku misali. Kun ga yanzu dai misalinmu muna D ko? So kowannen mu na da D a littafinsa, ABCD, kowa ya rubuta. Idan ina so na zo na canja wannan A, ba zan iya ba. Shi ne immutable, immutable. Abinda ba za ka iya canjawa ba ko ba za ka iya canjawa ba shine immutable da Turanci. Ba zan iya canjawa ba. So babu wanda zai iya canjawa. So shi yasa za ku ji ana cewa blockchain is a ledger system. Ledger wani abu ne wanda ake amfani da shi a banki. Basically duk wani abu, idan ka je ka cire kuɗi a banki, babu wanda zai, idan ka je ka cire kuɗi a banki, ka cire ₦5. So bankin nan tana da record ɗin wannan kuɗi da ka cire, babu wanda zai iya zuwa ya je ya canja ya ce, "Ok, ka cire ₦10." A'a. Idan ka ƙara cire wani kuɗi, sai dai a ƙara ɗora wannan transaction ɗin akan wancan. Amma abin da kai babu wanda zai iya canjawa. So wannan kenan shine characteristic na biyu na blockchain. Babu wanda zai iya canja duk wani abu da aka faɗa a baya ko aka rubuta a baya. Characteristic na uku na blockchain, which is abin da ya sa Bitcoin kenan da kuma other da kuma cryptos suka yi ɗan tarihi ɗan abin nan, shine duk wanda ya so ya zo ya shiga wannan network na crypto, babu wanda zai iya hana kowa. Me nake nufi? Mu koma wannan misalinmu. Ba muna uku ba yanzu? Idan aka ce wata za ta zo ta yi joining ɗinmu, ta yi joining ɗin network ɗinmu, ba za mu iya hana ta ba. Ba ma da wani ikon da za mu iya hana ta. Kuma idan za ta bari, kowa zai iya bari, babu wanda zai iya hana ka. Zan ba ku misalin inda za ka iya hana ka ka yi wani abu. A misali banki. Like banki, idan ina so ne banki, za a iya hana ni. Banki za ta ce a ba za ta yadda ba, Adamu, ka yi wani laifi babba wanda mu ba za mu yadda ba. Mu saka a bankin mu, mu ɗora ka a bankin mu domin ka zama customer. Zan iya zuwa idan zan ci abinci a wani restaurant a hana ni. Amma blockchain, Kamar Bitcoin, babu wanda zai iya hana ka. Kuma is a characteristic of blockchain. Za ka iya shiga, babu wanda zai iya hana ka. Amma akwai blockchain wanda kafin ka shiga sai sun san sunanka da sauransu, in ba haka ba za ka iya shiga ba. Shi Bitcoin baya da wannan. Kuma ina so kusan cewa Bitcoin, daga Bitcoin ne really, Bitcoin ne ya yi solidifying ɗin technology na Bitcoin. At least ya yi popularizing ɗinsa. So wannan shine characteristic. Akwai other characteristic, amma wannan guda uku, especially na ƙarshen nan wanda kowa zai iya shiga, kowa zai iya fita. Kamar a misali Bitcoin. Za ka iya buɗe Bitcoin wallet wanda babu wanda zai san kai ne, kuma za ka iya amfani ka aika kuɗi, ka yi receiving ɗin kuɗi. So jama'a, wannan shine blockchain. Technology na blockchain zan ce a taƙaice, amma mun fi yanzu kusan minti 11 da wani abu, so ba a taƙaice ba ne, amma wannan shine blockchain a taƙaice. Technology ne wanda za ka iya sarrafa komai, za ka iya sa kuɗi, kamar Bitcoin a kan blockchain, za ka iya sa files, za ka iya sa hotuna. Za ka iya yin wani blockchain wanda kowa zai iya zo ya sa hoto a ciki, kuma za ka san wanda ya sa hoton ba. So the use is unlimited. Idan za ka yi wani abu wanda za ka so ka sarrafa ta hanyar yanan gizo, wani abin da babu wanda zai iya hana wani, kai ma idan ka yi ba za ka iya hana wani ba. So za ku yi ɗora shi a ciki akan blockchain. So menene mining? Mu zo kan mining. Mining kuma jama'a shine hanya ce wanda ake bi ta kan crypto domin verification. Menene verification? Verification shine, zan ba ku misali. Idan ina banki, let's say ina da bank account, ina da wani banki, Ɗan Kore banki, Ɗan Kore Bank. So ina da ₦1,000. Sai wani abokina Musa ya ce, "Adamu, da Allah ka bani ₦500. Ga bank account ɗina." Kun ga zan iya aika mishi 500 ɗin nan ko? Abin da ya sa duk lokacin da na shiga banki ɗina na ce ina so na tura wa Musa 500, kafin banki na su tura wa Musa, za su tabbata cewa ina da wannan 1,000. So sai na tura wa Musa 500. Sai Talatu ta ce, "Adamu, don Allah ka turo min da 10,000. Wannan bashi da ka ɗauka na 10,000 nan ka turo min." Idan na je na shiga cikin banki na ta waya na, a misali, na so na tura wannan 10,000, ba zan iya ba. Domin banki na za su yi verification su tabbata su ga idan ina da wannan kuɗi, za su ce, "A'a, don baka da wannan kuɗi." So matsalan da mining kenan ya yi solving a crypto. Domin kamar yadda na faɗa muku, crypto ba kamar banki ba ne. Babu, kun ga banki akwai mai shi, akwai masu aiki wanda za su je su yi wannan abin da na faɗa. Amma crypto babu, babu wanda yake aiki wa crypto. A misali Bitcoin, har yanzu ba mu san wane ne ƙirƙiro da Bitcoin ba. So kamar banki ne wanda babu kowa a ciki. A'a, za ka je ka buɗe account kuma ka tura mutane kuɗi. Ku yi tunanin haka. Ya za a yi idan zan tura kuɗi? Ya za a yi ma mutum a san cewa ina da kuɗi? Tunda babu wani tsakaninku da wanda za ka tura kuɗi, babu. Amma typical banki, kamar da na misali, idan zan tura wannan 10,000, sai wani a banki ya je ya duba. Yawanci kwamfuta ne suke yi. So amma a crypto babu. So mining shine process na verification na kuɗi. Idan bana da kuɗi, babu yanda zan iya tura wa ko babu yanda zan iya na tura kuɗi wa kowa. Kuma ba wai wani ne yake aiki ba wanda zai duba, a'a. Wani process ne wanda ake kira mining. Basically mining ko, let's say a ce ina da Bitcoin guda biyu.
Zan tura Musa guda ɗaya. Sai na ɗauki wannan kuɗi, sai na ce to, sai na shiga Bitcoin wallet ina ce to ina so na tura wa Musa. Sai na sa wallet a number ɗin Musa, sai na tura wa Musa. Amma ba zai je gun Musa directly ba da saurin nan haka, especially Bitcoin. So sai a ɗauki wannan kuɗi, sai network ɗin sai ta ɗauki wannan kuɗi, sai ta ɗora shi a wani gu tsaka, tsaki, ban san yadda zan kira shi da Hausa ba, amma sai ta ajiye shi. Network ɗin ne za ta yi ba. So abin da zai faru shine, idan ina son tura Musa Bitcoin guda ɗaya, mutane, mu koma kan misalin mu. Na yi magana muna da mutane guda uku da ni yanzu, oh no, mutane guda huɗu. So ni ina ɗaya daga cikin wannan mutane. Idan ina so na aika wa ɗaya daga cikinsu kuɗi, abin da zai faru shine, kun ga mutane har da shi wanda zai samu kuɗin, dukkansu za su yi ƙoƙari su yi verifying ɗin idan ina da wannan kuɗin. So kowa zai yi sauri ya duba ya ga idan ina da wannan kuɗi. Duk wanda ya fara verification ɗin shi ne zai samu wannan kuɗin. No, shi ne. So a misali, tsaya, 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 mu koma baya. So muna nan mu huɗu ko, so ina so na aika wa ɗaya daga cikinsu kuɗi. So abin da zai faru, gabaki ɗaya su ukun za su so su yi verification. Wanda ya fara verification zai yi announcing ya ce to, na yi verification cewa Adamu yana da Bitcoin guda biyu, sai ku dakata. Shikenan, sai su su dakata. So idan ya tabbata cewa zan iya aika wannan Bitcoin guda ɗaya, shikenan, sai wannan Bitcoin da na aika ya je gun Musa. To, yana zuwa gun Musa, shi kuma wanda ya wannan verification ɗin, shi kuma sai a bashi ladan wannan verification da ya yi. So wannan lada shi yasa idan kuka yi mining kuke samun lada. Saboda abin da kuke yi shine kuna taimakon network ɗin ne wajen verification. Abin da kuke kenan. Kuma ta wannan verification ɗin ne, ta hanyar ne ake ƙirƙiro da sabon kuɗin. So a misali Bitcoin, duk lokacin da wani ya yi mining kuma shi ne ya yi winning ɗin mining competition ɗin, zai samu Bitcoin. So wannan Bitcoin da aka bashi an ƙirƙiro ta ne, sabo ne, babu wanda ya taɓa amfani da wannan Bitcoin ɗin. So kamar Bitcoin gabaki ɗaya yawanta zai kasance miliyan 21 ne. Idan ta kai miliyan 21, ko da ka yi mining ba za ka samu sabon Bitcoin ba. So kun ji. Amma saboda a bunƙasa mutane su dinga mining, a lokacin idan Bitcoin ya kai miliyan 21, za a dinga ba wa mutane za su dinga samun, wanda ya mining ɗin, wanda ya ci mining competition ɗin zai dinga samun like fees. Amma ba sai na shiga wannan ba. So ina so dai na tabbata an fahimci menene mining. So wannan shine mining. Kuma kamar a misali a Bitcoin kowane minti 10 ne. Kowane minti 10 duk wani transaction da za a yi za a riƙe su a waje ɗaya. Ba kowanne ba, amma yanzu mu yi like za a riƙe shi a waje ɗaya. Idan aka riƙe shi, so sai mutane waɗanda suke da manya-manyan kwamfuta su zo suna ta ƙoƙarin su yi winning ɗin wannan competition ɗin na minti 10. Duk wanda ya fara winning, meaning duk wanda ya fara verification ɗin, ya ci verification ɗin, shi ke nan. Sai ya announcing wa sauran mutane cewa na ci fa. Sai kowa ya daina, sai when wannan transaction is completed, sai shi wanda ya winning ɗin mining ɗin sai a bashi ɗan abin da ya samu da fees da kuma newly minted Bitcoin.
Duk wani abu na faruwa a Bitcoin kowane minti 10, kowane minti 10. Kuma ba zai taɓa tsaya ba har abada har duniya ta abin nan. So wannan shine mining. So da fatan wannan dogon magana da na yi, da fatan watakila za a amfani menene Bitcoin. So na yi maganan, sorry, ba menene Bitcoin ba, menene crypto da kuma blockchain da kuma mining. Idan kuna da wani tambaya za ku iya yi, idan kuma akwai wani ko wata wani za su iya explaining ɗin fiye da yadda na yi, please a yi. Idan kuma na yi kuskure shi ma dan Allah a faɗa mun. Na gode sosai. Sunana Adamu Muhammad Ɗankore. Idan ba a yi subscribe ba sai a yi. Sai an jima.